Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan abubuwa da suka shafi fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Wannan tasha yau ta zo muku da wasu dalilai wanda su ne suka sa aka daina ganin wasu jaruman Kannywood mata a cikin fina-finai. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Ta ɗaya, Bilkisu Abdullahi Shema, fitacciyar jaruma wacce 'yar garin ƙaramar hukumar Dutsen Mace ta jihar Katsina. Bilkisu Shema na cikin jerin fitattun mata da sunansu ya shahara a masana'antar Kannywood. Duk da kasancewar bata fito a fina-finai masu yawa ba, amma an fi saninta a cikin bidiyon waƙoƙi. Sai dai yawancin fina-finan da take fitowa sun shahara matuƙa, hakan yasa ta ɗaukaka. To sai dai an shafe wasu shekaru rabon da a ji ɗuriyar jarumar a masana'antar, domin abubuwa da dama sun faru wanda suka haɗa da bukukuwa da aka yi da wasu shagulgula, amma duk da hakan ba a ga fuskar jarumar ba a wannan wurare. Masoyanta da dama har sun magaji da tambaya kasancewar ba sa samun amsar da ta dace da tambayarsu. To sai dai a wata hira da aka yi da jarumar ta bayyana cewa tun bayan fim ɗinta na farko ta so ta yi aure, to sai dai Allah bai nufa hakan ba. Bayan faruwar hakan ne sai kuma aka daina ganin fuskar jarumar kwata-kwata a masana'antar, wanda muna tunanin hakan ya nuna cewa akwai wasu ayyuka da ke hana ta harkar da kuma wani shiri da ta yi wa rayuwarta, kasancewar dama tun farko ta so ta yi aure sai dai Allah bai nufa ba. Ta biyu, Rashida Labbo, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa wacce bafulatanar ƙasar Kamaru ce. Rashida ta yi suna a masana'antar Kannywood, sai dai bata shahara ba kamar sauran jarumai mata. Yawancin fina-finanta tana fitowa ne a kamfanin Two Effects Empire, wanda wannan kamfani mallakin jarumi Sani Danja ne da Yakubu Muhammad. Amma yawancin mutane sun santa ne a cikin shiri mai dogon zango 'yan zamani wanda suka fito tare da wasu sauran jaruman. An shafe kusan shekaru 3 kenan rabon da aga fuskar jarumar a cikin fina-finai. Har ma abokan sana'arta ba kowa ya san dalilin hakan ba. Sai dai kuma ana yawan ganin jarumar tana wallafa hotunanta a shafinta na Instagram daga Bangkok, babban birnin ƙasar Thailand. Hakan ya sa aka yi ta tambayar jarumar dalilin da ya kai ta ƙasar, amma bata ba da amsar hakan ba. Sai dai a shekarar 2019 mujallar fim ta yi hira da jarumar inda ta bayyana musu dalilin da ya sa aka daina jin ɗuriyarta a masana'antar. Ta kuma bayyana wa mujallar cewa ta yi aure ne tun a shekarar 2018, kuma an yi auren ne a asirce, hakan ya sa ba kowa ya sani ba. Sannan bayan ɗaura aure, Rashida ta koma ƙasar Thailand inda a can ne mijin nata yake da zama. Wannan dai shine dalilin da yasa aka daina ganin jarumar a masana'antar. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.